Maraba da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Ko kun san cewa kashe lokaci a waje yana iya taimakawa lafiyar ƙwaƙwalwa da ta jiki a tsakanin mutane? Wannan shine abin da wani binciken da aka gudanar a National Library of Medicine ya gano. Ƙwararru sun ce tsirrai suna taimakawa lafiyar ƙwaƙwalwa, sannan suna rage damuwa da kuma ɓacin rai. Tsirrai suna taimakawa lafiyar jikinmu ta hanyar rage sinadarin cortisol da ciwon gaɓoɓi da sauran abubuwa. Yanzu wani binciken da aka ɗauki lokaci ana gudanarwa ya nuna cewa zama a wurin da ke da korayen tsirrai ko a kusa da ruwa yana iya ba da kariya daga kamuwa da cutar zuciya. Ga rahoton da Dora Mekouar ta haɗa mana.
Rayuwar birni wadda babu itatuwa, tsirrai ko ruwa a wurin sosai ba ta da kyau ga lafiyar zuciyar bil'adama, bisa ga wani nazarin bincike da Cibiyar Lafiya ta Feinberg a Jami'ar Northwestern ta yi.
Participants with limited access
Waɗanda aka yi nazari a kansu da ba su da waɗannan abubuwan da yawa a muhallinsu, musamman waɗanda ke zama a unguwannin marasa galihu, suna tattare da haɗarin toshewar jijiyoyin zuciya da sinadarin calcium.
Toshewar jijiyoyin zuciya na iya zama alamar farko ta ciwon zuciya wadda ka iya haifar da bugun zuciya. Binciken da aka yi na tsawon lokaci ya gano cewa an fi ganin tasirin irin wannan dangantakar a tsakanin baƙar fata da ke zama a unguwannin marasa galihu. A gefe guda kuma, kasancewa a wurin da ke da itatuwa, tsirrai da ruwa na da kyau ga lafiya, wanda hakan ke rage saurin tsufa.
This beneficial environment also have better
Irin wannan muhallin mai kyau yana kuma da iska mai kyau kuma mai tsafta. Ina tunanin muhimmin abu shine ƙarfafa kasancewa irin wannan wurin da motsa jiki. Duk waɗannan abubuwan za su iya ƙarfafa garkuwar jikin bil'adama.
can promote your immune system.
Sakamakon binciken bai ba Heidi Schreiber-Pan mamaki ba, ƙwararriya a fannin jinya ta hanyar motsa jiki da ke zama a jihar Maryland, wadda takan yi aikinta da majinyata a wurin da ke da itatuwa, tsirrai, ruwa da sauran halittu.
There's so much evidence to support that when the human body is in connection with the natural world, that our sympathetic nervous system is lower, lower blood pressure.
Akwai hujjoji da yawa da ke goyon bayan cewa a lokacin da itatuwa, ruwa da sauran halittu a duniya ke tasiri ga jikin bil'adama, aikin jijiyoyin da ke isar da saƙo zuwa ƙwaƙwalwa a lokacin damuwa ko wani firgici na raguwa yana kuma rage hawan jini.
So the body responds so well to a calming environment, the bird song, sound of water, trees.
Don haka jikin bil'adama na samun natsuwa a wuri ko yanayi mai kyau inda tsuntsaye ke waƙa ko wuri mai sautin ruwa da bishiyoyi.
Binciken ya yi nazari kan kusan mutane 3,000 na tsawon shekaru 25 tun daga shekara ta 1985 zuwa ta 2011. Marubutan binciken sun bayyana cewa kasancewa a waje na nufin mutane suna ƙara motsa jiki, wanda hakan na da kyau ga lafiyar zuciya. Wannan ya ba da kyakkyawar ma'ana ga Schreiber-Pan.
When humans are outdoors, which is our original,
A lokacin da mutane suke waje, wanda shi ne muhallinmu, mun fi motsa jiki, abin da jikin bil'adama yake buƙata ke nan.
we tend to be more physically active, is what the human body needs, certainly like cardiovascular being more active.
Hakan na taimakawa sosai ta fannin cututtukan da suka shafi zuciya ta hanyar motsa jiki sosai.
But then there's also all that benefit of just the sounds of water, right?
Amma kuma akwai sauran alfanun da ke tattare da jin sautin abubuwan halitta kamar ruwa da kukan tsuntsaye.
Marubuciyar bincike Ho ta ce nazarinta ya ba da hujjoji ta fannin kimiyya da suka nuna cewa yana da muhimmanci gwamnatoci da masu tsara birane su gano hanyoyin inganta wurare masu itatuwa da ruwa, musamman a unguwannin marasa galihu.